Awal, kaga gidan nan nake cewa za a sai ma, aka sai ma Abubakar.
A gaskiya gidan nan fa yayi.
Eh, dan saboda kamar na ga suna da matsala ta gida. Gidan haya ne suke. Abubakar.
To, Alhaji.
Ga gidan nan wanda muka alƙawari da ma nace maka insha Allah.
To, to, madalla, to, madalla, madalla, an gode, Alhaji.
Kenan kaga ya yi a ce kuna cikin gidajen nan, kuna ta samu ko gidan haya bai da daɗi.
Wallahi.
Bai kamata ba a ce ana barin gidan haya.
Gaskiya ne, Alhaji.
Ai bai kamata. Amma Lawal, bai kamata ba a ce ai mutum ne tana cikin gidan haya ana kawai ba matsala.
Allah saka Gaskiya.
Eh, dan saboda Kawai.
To ba laifi.
Yanzu ka shiga ka nuna mai ɗakunan da sauran kayayyaki. Eh, kuma ka diba duk irin kayan aikin da za a so a gyara, ya so a gyara a abin nan. Yauwa, ka iske ni can bakin na koma ni za ka iske ni can.
To ba laifi, Alhaji.
Sule.
Ah, baba.
Daga ina kike haka?
Eh, wallahi, ina ta yake zan kai mata sako na ma kai na dawo.
Kutumar a can. Ba na raba ki da wannan taye-tayen ba, ya kike hitowa ba ki ga mini ba?
A gobe ne za su barin garin, shine ya sanya aka.
To za su barin gari kuma ba an ga mini ba, za ki ta. Wa alaikum salam. Awal, ya ne? Da dama. Ka dawo? To maza gida. Maza.
Yo, Alhaji, wannan yaron nan, Alhaji, ai mutu haƙuri. Ai sau ɗaya ne ko? A mutu haƙuri kawai.
Awal.
Eh, barka da Alhaji.
Dama ina son ganin ka.
To, Alhaji.
Ina Malam Habu?
Iya gida.
Ya ga gida?
Ya ga gida lafiya.
Gida ya lafiya lau.
Ya ga gida.
To ka san mene, yanzu ba matsala.
Ba matsala.
Kana ga ya bi kawai.
Ya bi.
To ni wannan ba
komai ba ne. Wannan godiyar da na ji yana yi. Alhaji kawai ya ji daɗin wannan.
Ba matsala, ni wannan ba matsala ba ce. Ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗi, Alhaji.
Yanzu ina gidan nan wanda nake gina can. To siminti ina ga ya ɗan yi abu, amma na sa za a taho da shi, a rana ba shi kuɗin tan 5 zai taho min da shi daga kasuwa. Kenan in Allah ya yarda, ranar Ladi da dare, ka gane ko? A je a ɗauke shi a kai sa can.
To ba matsala.
Eh, sabon gidan nan nake gina. Ka gane ko? Yanzu kamar ita mutum ne, kun haɗu da ita?
A mutum ne ni zuwan mu cikin gidan nan. Ta iske mu cikin gidan nan ce.
Ya ka gani?
Wannan fa lahiya lau ne.
Ina son ka, shi yasa nake yi da kai.
Alhaji, mu
yanzu kana ji ko? Ya haƙuri, na sani, na san mutum ne na. Yanzu ka je ba alata ka ga sako na Nita.
To ba laifi.
Abin da ka gani ka ɗan yi amfani da shi.
To Alhaji, mu ma dai ɗan yi abin nan, mu ma ka san na gaji da zaman shagon nan.
A bana. Kau gami kake. Baka ji takin da ake gami ba?
Gaskiya ne.
Zinariya. Saka inda kike so. To ta jefa ma.
Gaskiya na.
Mala Awal.
Na gode.
Ina yanka.
Na gode.
Eh, baka da.
To, ya jima.
Malam Rabi'a ne aka na ji ka shiru wai, na kama kana bacci.
A ba wallahi, Tanimu, ba bacci ba ne nake, ni cikin damuwa nake, ba ga na canza kama ba kwana biyu.
Malam Rabe, tsakanin shi da dala 10 tun rana ta yau.
A ba ni, ni na ma haƙura.
A ba ku ba ku san ma abin da ke faruwa ba.
Me ke faruwa?
Wallahi, na je na tarra ana bin yayan Fatima Bintu kuɗi. Kuma ka san tsakani da ita ƙwara ɗaya muke raba saboda so nake in aure ta.
Aure kuma?
Gaskiya, yanda nake son ta gaskiya, soyayya ta bi jini.
Kai ka ji wanda dala 10 take wahala ke magana.
Malam Rabiu, sauran gona da muka rage, wadda ka saida wata, wadda muka ɗan rage ma sauran ita ka saida.
Ba ku gane inda game ɗin ke buguwa ba.
To ya ne aka yi? Kai ka bani.
Ni tsaya ka ji, ba hudo aron ba. Kuɗin da zan maka alheri ne ban ni. Kai haƙuri auren da ka kai
shi ke damuna. Alƙawali ne ana bin shi kuɗi. Na ɗaukan mata alƙawali ni na biya kuɗin nan ko ma nawa.
Ka biya kuɗin?
Biya, ai biya.
Na ji an ce alhajin nan kuɗin da yake bin shi sun haura miliyan 2.
Ɗan ga Tanimu. Ni abin da nake so da ku da wannan tunda muna tare.
Kuma wancan gonar ma rabin da aka saida wannan girma duka nawa ne?
Tunda muna tare.
Jika 150.
Ku tsaya ku ji. Tunda muna tare. Kuma abin da ya dame ni na san ya dame ku.
Ni dai na san gonar taka ba ta yi miliyan 2 ba.
Allah, abin da ya dame ni ya dame ku.
To ni na san gonar taka ba ta yi miliyan 2 ba.
Na ji.
Yemi wancan rabin ma
Abin da nake so ni shawara nake so ku bani.
To, ni dai shawarar da zan baka. Shawarar da zan baka kawai, bari in baka shawara. Gaskiya ba ka iya ɗauka, ba ka iya biyan wannan kuɗin ba. Amma da Allah ya sa kana da kuɗi, sai ka ɗauki nauyin Ko jika 100 ma ka ɗan rage mai.
Amma kun san soyayya ta da ita ai ta yi zurfi ko?
To soyayya
Kuma na rige tsada da Allah, na rige na alƙawarin nan, na ce ina ba da kuɗi. Kuma yanzu yarinyar nan ta gani ban je na kai kuɗin nan ba, abin ban yi ƙarya ba a cikin harkokin su.
To ba da mana.
Je ai ƙarya ta ƙare tunda baka da ko sisi. Dan nan dai shine ya rage maka.
Ba da. To Ta yi jado. Tashi ka ta yi jado.
Ni dai yanzu dai tsakanin da yau da ku tsaya da Allah, tsakanin yau da gobe, ku bincika ku gani menene mota.
To ai kaji, kai ba ka san zuwa jado, kuma kai kana son ka ba da Ku bincika yanzu mota tsakaninmu da kai, na baka shawara ka ta yi jado, ni dai na ƙara makwanci.
A yau nan.
To ya zan ce mai?
Ya sayar da rabin hilin.
Duk da mun san dai yanzu
In ta yi gona ta yi jika, in ta yi gona ta yi jika 200, bashin da ake bin.
Mu ba mu ci ba 50.
To mu kan mu a shayi ka saya mu 50.
To 50.
Eh.
Ina Ina na shayin.
Haba Rabi. Yo, to mu da ka saida ka biya musu, mu ka saida ka saya mu shayi.
Amma Gaskiya ni na tun da na ɗauki wani alƙawarin.
Ka tada mu fadan mu mana.
Eh.
Kawai ni ku hanga min sai an san ta yadda za a kawai in nemo
To ni abin da zan gaya ma shine abu shawara ta kawai ta yi jado ko ka taimaki.
Shine bayani kawai. Ka sai da ka raba gonar biyu.
Shikenan.
Ka saida ka ta yi jado.
Kawai kai kuɗin mota ka tai ko ka tai mali.
Insha Allah. Insha Allah Ni na duba in gani kawai abin da zai gyara ni.
To, mu dai mun baka shawara.
Na rige na abin gani dai gaskiya ba na mutane alƙawari in tada alƙawari.
Kai ni ina ga tashi ma zani saran ice zani.
A'a, da ya kai mu kare jin wannan labarin kamzan kurega.
To ai ni yanzu ban da ko sisi.
Yo, ai ni ba taɓa ganin wanda bai da dala 10 bai ce zai biya bashin wajen miliyan 1 da wani abu.
To ai ni yanzu ban da ko sisi, kuma ni gaskiya yanzu ina da wasu sauran itace zan je in
Ai kun san arziki ne na Allah ne ko.
Eh.
Ni ban da ko biyu.
Amma yanzu baka tare da shi.
Eh, to na riga na ɗauki alƙawari.
To ga hanyar arzikin mun sa ka kiya.
Malam Rabi.
Alƙawarin nan ni Allah ya mana wani buɗi na biya wannan
Malam Rabi, ni ma na san arziki ne Allah ne, bari in je in yi huskare. Kila cikin huskaren ma an huskaro zinare ne.
Ko ka huskare kawa ba?
Ko in huskaro zinare ba sai na je malikin ba.
Tsakana da Tsakana da
Ni dai na bar ku lahiya. To sai an yi wa na bar ku lahiya. Eh, ni na bar ku lahiya.
Ka sayo mana shayi in ka dawo.
Ya ake ciki?
A ga dubara.
Tun da zaban ci koyi ba ka samu ko 30 nan ko 20, yunwa nake ji wallahi tun da ka kuma kun ga dai nan kwatar ranar zan zama.
Ni hakurin yunwa Ba waɗi nake ba.
Wajen awa ta nawa nan zama.
Rabona da abinci tun da safe. Shi ma kunu ne muka sha na dala 10.
Gashi.
Mu biyu. Ko biyan kuɗin kunun ba mu yi.
Raliya mai waina ma gashi na ci ta 20 ban biya ta.
20? Rannan ta 50 50 ta sanya mana. Ba mu biya ba. Mi shayi da 120 yake bin mu. Ba mu biya ba. Yanzu ina za mu yi?
Abin nan ma yanzu dai tashi dai mu tafi.
To ai kafin mu tashi mu san ina ne za mu je ko inda za mu buga.
Kai dai Tashi ka raka ni dai tashi. Ni na san inda za mu.
Mu je kawai.
A wace ce nake gani kamar Salma?
Wallahi ni ce baby, ka gani ma yanzu kuma an aike ni ne ina ɗan yin sauri, amma kuma tunda ka gani ga ka zancen sauri babu shi, sai mu tsaya mu ɗan tattauna. Ya garin?
Allah Baby. Gari lafiya lau baby na.
Ya ayyuka?
To ina jin ki. Aiki alhamdulillah. Ya kwana biyu kuma?
Kwana biyu sai alheri. Na gani kwana biyu ne ka ɗan ɗaga mu wurin namu ƙawa, ko wata matsala aka samu ne?
To wallahi baby na, babu matsalar da aka samu. Lafiya ƙalau wallahi, kin san yanayin aiki ne. Aiki ne ya mana yawa, shi yasa ke ga ɗan kwanan nan biyu shiru wallahi.
Haka ne kuma.
Amma lafiya lau.
Kai ma da zancen ka.
Gaskiya.
Ya ne?
Daidai wallahi baby ta.
Ka gani dama ina son in gani ka in gaya maka wani zance. Akwai wani biki da za mu yi kwanan nan.
To ina jin ki.
Ina cewa in ranar bikin ya zo ka zo sai mu je tare ko? In ba matsala.
Ba matsala, ina jin ki.
To ka gani akwai anko. Bai wuce 5000. Sannan kuma ga wasu hidindimu, kaga kuma ma ga azumi yana ta ƙara karatowa.
To in na fuskanta da duka total kuɗin kamar nawa ne kike buƙata?
Ba su wuce 35 mil ko ya?
Jika 35. To shikenan baby na, kin san yanzu dai wata ya kai tsama gani yau 16. Kenan za ki iya mun uzuri har ya kai kamar 25. Insha Allahu kenan da an ba mu kuɗi zan iya ƙara miki ma, amma baki jika 40 duka ki je ki yi buƙatun naki gaba ɗaya.
To yanzu amma ka gane kamata ya ka ara kamfanin nan na Nita. Tunda ka gani harkokin ne duk sai a hankali ko muna ta ƙara matsawa kulkusa.
Ke in banda abin ki baby ta. Ya za a yi kuɗin Nita? Wace miki ana aron kuɗi a Nita?
A shi na kawo abu da wuya ko?
Ba aron kuɗi. Ki dai haƙuri, zan tambaya ma insha Allah kafin lokacin watan ma ya ida. Zan tambayi abokaina nan, idan na samu insha Allah zan baki. Idan kuma ban samu ba kenan sai ki haƙuri har lokacin yayi. Insha Allah in ma akwai inda zaki dan samu nan ki ara ka har lokacin yayi in haɗa, idan na baki sai ki je ki mayar musu da kuɗin su. Ki dai ki bi uzurinki.
To ba matsala, zan diba in gani kenan in na samu ma sai in gaya maka.
To shikenan. Wallahi kin san me baby na, aikin Nita fa Aiki ne wanda ƙwandala in ta ɓace wannan dala ɗaya, wallahi sai a tada mutum daga aiki, sai a kore shi. Shi yasa komi da ke gani tsaro nake ɗan kauda kauda saboda ka a samu matsala.
Haka ne.
Da yanzu nan da an samu matsala wannan babu wasu 'yan kuɗi daga ciki, sai a iya korata daga aiki.
Haka ne, ba wata matsala da za a samu insha Allah.
Kin ga baby na aka kore ni daga aiki kuma.
Kuma ni ma gaskiya ba zan ji daɗi ba in haka nan ta kasance.
To shine to kin gani, shi yasa kin san irin wannan ba su aruwa kuɗin nita gaskiya.
Haka ne.
Eh.
Amma na filin ka ko?
Eh, ji nake kamar ana kira na baby na. Ana duba in gani. Kin san wayan asiran sai take kai. Na ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam abokina, ya ne?
Alo?
Ina jin ka.
Wi abokina, ya ake ciki?
Lafiya lau abokina.
Da dama, ya kake?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya lau. Ka ji mutanen Yamai kai. Kwana biyu ka ɓata abokina.
Haba, ka bari kawai, aiki ne.
Kuna birni birni kya. Yaushe za ka zo abokina?
Ina nan
Na san ai da na ga kiran ka na san kana shirye-shiryen tawowa.
Haka nan ne fa. Ina nan zuwa.
Aha, okay, gida za ka fara azumi kenan.
Eh.
To ba lafiya abokina, Allah kawo ka lafiya.
Amin amin, na gode.
Eh, Allah kawo ka lafiya abokina, ba ka da matsala insha Allah.
Na gode, na gode.
Eh, na gode, na gode. Yayi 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 abokina. Ba lafiya insha Allah. Na gode fa, na gode.
Ni ma na gode, Aha.
Sai an jima ko? To yayi, na gode.
Merci, merci.
Ina jin ki baby na.
Shi ko wannan waye ya kira ka?
Wallahi baby na, wani abokina ne da ke Yamai. Shi ne ya kiraye ni yake ce mun zai zo gida kwanan nan insha Allah, zai fara azumi ma a nan gida. Na ce mai to yayi.
Shi ma yo shi ma ko Nita yake aiki?
Eh, shi ma yana aiki can, amma shi ba aikin Nita bane yake. Wani aiki ne suke na wata projet can suke aikin sa a can.
Haka ne.
Ya ce min ya ɗan samu kwanje ne na kwana ko 6 ne. Ya ce mai to Allah kawo shi lafiya. In ya zo ya ɗan yi kwana 2 zai koma.
Eh, ba To.
Wallahi. To
Ya za a yi koko dai in huce in je wajen aikin nan da aka yi.
To baby na, dare ma na kai ko ka aga shiru shiru. Ba matsala. Sai mun sake haɗuwa dai. Ko ko in ce sai mun yi waya.
Sai mun yi alo alo.
To ba laifi baby na, ba matsala insha Allah.
Kai, kamar Rabi'u nake gani can gurin. Rabi'u! Rabe!
Kamar muryar Fatan Binta nake ji wallahi.
Rabi'u, ni ce.
Wai daga ina haka?
Wallahi aiki na aka ci.
Kai. Haɗuwa dai ta zo daidai da zama. Can na je wallahi ina ta so da sawaye wallahi. Wani yaro in tambaye shi ce aka yi na shiga gidan nan ta raba kuwa.
Wallahi.
Yace kwatanta mai, yace wai nan baya ai kun sake unguwa ma kun yo nan wajen. Shine ma a hasashe ne kawai na taho nake tahiya, kawai Allah ya haɗa mu kan daidai ni Allah ya sa ma kin gane ni.
Wallahi dai kaga inda muka dawo nan.
Kenan ki ce sabon gida aka yi.
Wallahi da yake wancan kasan gidan haya ne, mai gidan ya buƙaci gidan shi, sai muka bashi kuma muka nemi hayar wannan wallahi.
Gaskiya gaskiya ina muku barka wallahi.
Wallahi.
Ina muku barka. Ce mun yi sabon gida kenan.
Wallahi an yi sabon gida.
To Allah dai tabbatar da alheri.
Amin amin.
Wai miya aka so mana anan wai da Allah?
Wallahi kayan miya ne inna ta aike ni sai.
Kayan miya ne aka haɗo?
Wallahi.
Kai. Gaskiya ki ce yau za mu sha miya kenan.
Za ku sha miya.
Wa zai yi miya, ke koko ina?
Wallahi ni zan yi.
Allah sa da an iya. Yau dai ina nan ko na tai sai na dawo, yau na sha
Yanzu kamar ni a ce ban iya miya ba han ba dai kai ma Rabi'u.
So budurwa nawa?
A dai hada zolaya kuma.
Yanzu ƴan matan nan ne yanzu da ba kusan wahala. Budurwa nawa sai dai ta wanke 10 ta sa 5.
Amma dai ai Rabi'u ka san ba dai kamar ni ba ko?
A gaskiya na Hausa ne kuma kina da ƙoƙari.
To yanzu ya ake ciki?
Kina da alhamdulillah wallahi, dama dai taho da nayi dan in gane gidan ne, kuma kin ga kamar ni yanda nake tare da ke ban iya rabuwa da ke, ya kamata a ce duk inda kike a yau na nemo ki inda kuma gashi Allah ya haɗa mu.
To kaga sabon guri ko?
Shekarar mu akwai wake kuma shekarar mu akwai dawa. Me zan gani nan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku masoyanmu na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Da farko dai suna na Mustapha Adamu wanda kuka fi sani da Ɗanladi Sina ko kuma ku ce DJ Sina ɗan mutanen Arewa.
Muna gabatar muku da fim ɗinmu yanzu na Yanayi. Insha Allahu kuma za mu yi ta kawo muku fina-finan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta SDPR TV. Ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa da mun saki fim za a sanar da ku ko kuma wasu ayyukanmu. Ga masu buƙatar su ba mu talla ta hajarsu za su iya mana magana a wannan lambar ko su kira mu ko su yi mana WhatsApp. Insha Allahu za mu je mu tallata maka hajarka insha Allahu. Ku yi following ɗinmu a TikTok da kuma Facebook har ma da Instagram. A nan ma za ku ga samun 'yan guntayen aikinmu wanda za su kai ku zuwa YouTube ku kalli manyan insha Allahu. Naku mai magana shugaban ƙungiyar SDPR da ke nan Region de Maradi, Departement de Tesawa, Commune de Kwargwam. Insha Allahu muna nan, da an neme mu za a same mu insha Allahu. Muna nan muna ci gaba da ayyukanmu na fina-finan Hausa insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode. Sannan kuma masoya ku yi mana uzuri, za ku yi ta ganin abubuwa cikin fina-finan nan, to mu dai 'yan koyo ne, sai a yi mana uzuri, wata rana za mu goge insha Allahu. Masoya sai da ku, sai da ku, sai da ku. Muna godiya a gare ku, fatan alkhairi zuwa a gare ku. Mun gode, mun gode.